Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
To za mu so mu ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON.
To kafin mu shiga cikin shirin, wannan suna ya tambari a duniya, Gidan Dabino. Ina ta samo asali?
To, Gidan Dabino sunan gidanmu ne a nan Sani Mai Nagge. So sana'ar shi mai gidan kenan sayar da dabino, wanda yara lokacin da muka dawo Sani Mai Nagge, duniya na kwance ana zubar da dabino. Sai su zo in sun fito daga wajen Warure da sauran cikin unguwanni, sai su ce ku zo mu je Gidan Dabino mu samo dabino, ku zo mu je Gidan Dabino mu samo dabino. To daga haka sai aka dinga kiran Gidan Dabino Gidan Dabino. Ni kuma da zan kafa kamfani 1990 sai na sa sunan Gidan Dabino Publishers Enterprises.
An san ka a duniyar rubutu kusan fiye da komai, amma kuma yanzu gashi sunanka ya yi tambari a duniyar fina-finai, duk da dama can kana yi. Me sirrin?
To, su daman masu harka da marubuta da mawaƙa da masu fim da sauransu duka a fage ɗaya suke na nishaɗantarwa da ilmantarwa ko. To saboda haka ana iya samun kaga mawaƙi ya tafi can, marubuci ya tafi can, mai fim ya tafi can. Sirrin kawai shine ni ina rubutun wasan kwaikwayo, ina rubuta labari zube, ina kuma rubuta waƙa.
Haka.
Shi kuma fim ya shafi adabi ne. Saboda haka duk lokacin da wanda yake a wannan fagen shi yake ba da sunan jarumi da kamanninsa da siffofinsa, yau kuma sai aka ce kai mai ba da wannan siffa, mai ƙirƙirar wannan halittar ta fim, kai kuma ake so ka zama haka. To wataƙila za ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka yi yadda za ka yi, ka ƙara ma abin da ya kamata ka ƙara. To ƙila wannan ya taimaka da ma na kusan faɗo cikin harkar jarumtaka zan ce ko? Wataƙila ya taimaka ana ɗan samun abin da ake so, tunda ai a baya ba haka ba ne. Za ka ga duk fina-finan da na yi wajen guda 20 a kamfanina, ƙwaya ɗaya ne na taɓa fitowa a jarumi, wato Inda So da Ƙauna. Amma duk fina-finai na za ka ga fitowa ta musamman ce, sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau ɗaya, sau biyu, sau shi kenan. Sai dai in ba da umarni, in shirya, in rubuta. To kuma dawowar da ni ma, dawo da ni aka yi dole ba dan ina so ba. A 2016 mun tafi fim ɗin Juyin Sarauta a garin Ɗan Hassan. Daga nan muka shiga Iyatawa. A wannan lokaci ne jarumin da aka zaɓa ko sarkin da ake so ya fito a Sarkin Jadarwa ya kasa abin da ya kamata, da magiya da komai. Hajiya Balaraba ta takura ta matsa, aka ce sai na yi wannan mataki na sarki. Daga nan ne dai aka dawo da ni. Kaga a da ba haka nake ba. A da rubutu aka fi sani, sai shiryawa, sai ba da umarni.
Haka.
To yanzu kuma gashi an dawo da ni wani fage wanda mai wuyar gaske.
To, da kai zancen rubutu ko kuma kamar Inda So da Ƙauna, wanda asali littafi ne aka mai da shi ainihin fim. A wancan lokaci akan ɗauki littattafai a mai da su fim. Misali shi Inda So da Ƙauna, misali littafin Ki Yarda da Ni da ire-irensu. Yanzu hakan kamar ta ɗan yi ƙaranci.
Ci gaba ne ko ci baya?
Ci baya ne, saboda a da za ka ga fina-finan da ake, waɗannan da ake juya, za ka gan suna da inganci, suna da kyau, saboda labari ne da sai an ba mutane sun duba, masana sun gyara, sun kaza, sun kaza, ba mutum ɗaya ba biyu ba. To dole abin da aka yi masa aka ƙalailace shi, aka tsefe shi, ina ga za a fi samun abubuwa masu kyau saɓanin yanzu wanda za ka ga kawai wasu abubuwan dai ana sha dai yadda aka dama ne.
Haka.
To gaskiya, sannan kuma mafi yawa in ka ɗauko littafi kana son ka yi, kana buƙatar aƙalla ka ko da kashi 50% ka samar na abin da ke ciki. To yawanci kuma labarin littafi na mai karantawa ne. Idan an zo yin fim wasu abubuwan ba za su yi ba, sai dai a caccanja ko a yi wasu abubuwan wayanda dai za a samu a abin. To wasu marubutan ba sa son su ba da labarinsu a kwashi kamar kashi 10 ko kashi 20 daga ciki, sai su ce wannan sunan labarinsu ne kawai, ba labarinsu ba. To wannan ma ta taimaka wajen abu da yawa. In za su sai da labari za su ce to ya za a yi wajen kaza kaza kaza. To gaskiya ina ga wayannan dalilan su ne suka ja wannan a fahimta ta amma.
Haka ne. Ga yadda iya abin da muka sani, baka taɓa shiga siyasa ba, amma kuma sai ka fito a gwamnan Alfawa kake tamkar gwamnan gaske. Shi ma me sirrin?
A shi na ce ma kai ne kake halittar jarumi. Ka yi sarki, ka yi talaka, ka yi mai kuɗi, ka yi Da sunan rubutu ko kuma shiryawa.
Da sunan rubutu.
Ai tun da bayan rubutar ina shiryawa, ina ba da umarni. Ni nake yin haka. Sai kuma aka zo aka ce yau zo kai. To zan yi iya bakin yina saboda me? In gamsar da shi darakta don ya samu abin da yake so, in gamsar da masu kallo, in gamsar da kowa ma da zai iya samun dama ya ga aikin da nake. Domin me? Domin wannan shi zai bambanta ma da sabon yanka da kuma wanda ya daɗe a fagen. In na ce sabon yanka da wanda ya daɗe, shekarar ka nawa a fagen rubutu, shekarar ka nawa a fagen yin wasan dandali, wasa na daɓe, tun 1984 zuwa yanzu ko ai ka ga aƙalla 40 da 'yan kai ake magana. To idan ko za a ce wanda ya zo yau da wanda ya zo shekaran jiya, in an zo an zube ku a fagen wasa a ce ba a ga bambanci ba, to babu ci gaba kenan.
Babu ci gaba. Da za a ce misali wasu daga cikin jam'iyyun siyasa su ce ka fito a gwamna yadda ka ji daɗin fitowa a gwamnan wasa, ya za ka yi koko za ka ce?
Zan ce ba na so, ba na sha'awa, ba na fata. Wannan ita ce kalmata: ba na so, ba na sha'awa, ba na fata.
Me yasa?
Ni wataran mun tafi mu ga wani gwamna tun ƙarfe 12 sai asuba muka gan shi. Mun baro gidan gwamnan nan da asuba, amma sama da mutum 100 suna nan suna jiran gwamnan nan za su gan shi. To waɗanda ba sa zuwa kusa da masu yin mulki, wataƙila suna hangen shi daɗi ne ko suna hangen sa wata huta. Mutanen da suke duk wanda zai doso gunka, wani ya zo da addu'a, wani ya zo da tsafi, wani ya zo da bokanci, wani ya bi ta 'ya'yanka, wani ya bi ta iyalinka, wani ya bi ta ko'ina yadda zai in ya zo ma da abu kawai so yake sai ka yi masa, ko ya yi daidai ko bai daidai ba. Wasu ba sa iya samun bacci sai an musu allura. Suna cikin tashin hankali da bala'i ya taso. Kaza abubuwa da yawa. To gaskiya ni ina gani ba na son irin wannan rayuwar. Ina son kowane lokaci kamar yanzu. A duniya yanzu ba abin da yake hana ni bacci, farin ciki ko baƙin ciki. Ko me ya same ni, in na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zan yi bacci da munshari. Kuma a duniya Allah ya sani ban da wani ciwo da na sani in ba mura ba. Saboda haka ka ga idan ka shiga irin wannan fagen, to hawan jini, ciwon damuwa, me me abubuwa duk za ka tara wa kanka. Kuma ga shekaru yanzu dai na shekara 61. To ka ga ko ai siyasa ba tawa ce, saboda mai siyasa wani lokacin ana samun mara zuciya. In an ce mara zuciya, wanda za a zagi iyayensa, a ci masa mutunci amma ba zai damu ba. To ni ko ba zan iya jure wannan ba. Duk wanda ba zai iya jure cin mutunci da wulakanci ba, to kar ya shiga siyasa.
Haka ne. Da kai zancen shekaru sai na tuna Lokacin da kake waƙar Inda So da Ƙauna, shekaru kusan 30 kenan. Ka iya ba mu ɗan kaɗan daga cikin labarin Inda So da Ƙauna, me yasa ka rubuta shi? Wasu suna cewa aure ka nema baka samu ba, wasu suna cewa a'a, kawai ƙirƙira ce da shauransu. Me tarihin abu?
To, labarin Inda So da Ƙauna akwai rayuwata a ciki. Kuma waɗanda suka san ni sun san akwai rayuwata. Saboda haka yawanci sababbin marubuta in za su yi littafi na farko, wani lokacin akan samu ya taɓo rayuwarsu ko kashi 10 ko 20 ko 30, wani ma zai iya zama 70% na rayuwarsu wajen ba da labarin. Saboda haka gaskiya ne na yi soyayya kuma na san irin abin da na ci karo da shi, ko in ce na ci karo da su a cikin soyayyar. Saboda haka sai nake ƙoƙarin in rubuta, in gaya wa 'yan uwa na samari a lokacin cewa to in sun samu kansu a irin wannan yanayi, to ga yadda za su yi, ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. To ka ga kuwa in ma an ce labarina ne, to zan ce eh, gaskiya akwai labarina a ciki ko da ba 100% ba.
To shi kenan. To yanzu a ƙarshen ƙarshe zan ce, yanzu kana jin fina-finai nawa ka yi?
Na kamfanina wanda na yi a Gidan Dabino sun kai 20 da 'yan kai, ba su da yawa. Sannan waɗanda daga baya da aka dawo da ni fagen yin wasan kwaikwayo, ma'ana in taka rawa a matsayin jarumi, 2016 zuwa yanzu za su kai kimanin guda 18 ko 20. Su ne iya abin da na yi, don haka ban yi su da yawa ba.
Suna da yawa, Allah sa musu albarka.
Amin. A in ka duba yanda ya matasan yanzu za ka ji wani ya ce ya yi fim 100.
Eh, a wannan ai da haihuwar yuyu. To akwai ƙila shi ma wannan masu kallo za su so su sani cewa a cikin biyun nan, tsakanin fim, acting fim da rubutu, wanne ka fi jin daɗi?
Rubutu na fi jin daɗi. Saboda rubutu yakan ba ni dama duk shaharata da ɗaukakata in tafi inda nake so, in zauna inda nake so, in yi harka da duk wanda nake so. Amma fitowa a jarumi sai kana sa mota tinted glass, sai wani lokacin kana sa face mask da baƙin gilas saboda ba ka da rayuwa taka ta kanka. Yanzu a da sai ka fito bakin titi ka zauna ka sha rake. A matsayina na marubuci ba wanda ya san ni ne in ba ka taɓa gani. Amma yanzu in ka zo bakin titi ka zauna kana shan rake, wanda gani sai ce, sai ya ɗauko kyamara ya ce ga wani can yana shan rake, sai ka ce ba abin da kowa yake sha ba ne, sai ya zama labari. Ko kuma a hanya ku haɗu wani mai kura ya maka ɓarna, ka ce za ka tsaya ka bi haƙƙinka, sai a ce kaza kaza. Kwanan nan, kwanan baya bara mun dawo daga Nijar, muna zuwa daidai inda kasuwar kwanan nan da za a nufi Ɗanbatta da hanyar Dawanau kenan. Wallahi wani mai tirela ya sako ribas, ya samu fanda ɗin mota ta danna. Dan kar in fita ma a gane fuskata saboda rigima ba za a yi ta ba. Sai na ce da 'yan tafiya su shiga. Suka tafi, shi kuma wai ashe yaron mota ne ya ɗauko motar, direban bai sani. Da kyar wai suka samu 5,000 a hannunsa. Yana dan Allah da annabin aka gaya direban nan wallahi zai kore ni. Sai na fita na ce wai me ake ciki ne? Sai ce la ilaha illallah. Wallahi kwanan nan ka ganni na sauko da fim ɗinka kwana 90 ban ma kalla ba. Na ce amma kai ba ka da kan gado, ana zancen rigimar gyaran mota. Kana zancen ka har nace su rabu da shi mu tafi mu tafi. Ka gane? Dole aka haƙura saboda akwai abubuwan da yanzu ban isa in yi su. Ko cuta ta aka yi, in ka tsaya bin haƙƙi sai a ce ka yi ba daidai. Ko abu kake so ka saya ko ka ci ko ka yi waye, kamar yadda kowa yake, kai in ka zo kai sai a ce dan me za ka yi kaza. Saboda haka na fi son rubutu, ya fi sirranta ka, ya fi ɓoye ka, ka je ka gama abin da kake ba a sani ba. Amma yanzu
Ba dama.
Ba dama.
Ga ka marubuci, producer, director, ga nauye-nauyen ƙungiyoyi, ga na iyali da ire-irensu. Kullum ana ganin ka a wuraren taruka. Ya kake sarayar da awa 24 ɗinka?
To, kusan Wani mutum ana ce masa Hassan Jagora, Allah ji kansa. 1990 da wani abu ana kai masa littattafai a nan Dage, kusa da Dage-Dage. Sai yake cewa, "Malam Ado, ka yi rubutu lokacin da kake da lokaci. Wata rana ba za ka iya." Na ce ni ba abin da zai hana ni rubutu. Lokacin ba na tunanin. Sai ce to, sai na ce me yasa kake jin zan iya kasa yin rubutu? Sai ce bari in lissafa ma abu uku ne. Ko dai ka samu kuɗi, kuɗin da ka samu ya sa ba za ka iya zama rubutu. Ko ka tara iyali, hidimar iyali ta sa ba za ka iya rubutu ba. Ko hidindimun jama'a su hana ka. Ni dai ban samu kuɗin da za su hana ni rubutu ba. Ban tara iyalin da za su, matata ɗaya, 'ya'yana shida. Ban tara iyalin da za su hana ni abun nan ba. Amma hidindimun jama'a. Yau kana can, gobe kana can, jibi kana can, gata kana can. Wannan ya kawo ma littafi, wannan ya kawo ma gyara, wannan ya kawo, za ka yi taro nan, za ka yi kaza. Waɗannan su ne nake ta hangowa a baya cewa ashe akwai abin da zai zo ya hana ka ma yin wasu abubuwa naka na kanka saboda hidindimun jama'a. Saboda haka nakan raba wannan awanni nawa da abubuwan da na tashi da su. Kamar yanzu yau da nace ina kaza, ina da kaza, ina da kaza. To kuma wasu daga cikin mutanen mu za ka ga ko alkawari kuka yi da su, wasu basa cika ma lokaci misali. Ace mutum zai zo ofis ɗinka ƙarfe 11, da zai tashi zuwa sai ya zo 12. Bayan kuma ta yiwu a lokacin ka ba wani 12 zuwa kaza. To abu ɗaya nake yi, na baka lokaci ka wuce, ka saɓa lokacin wanda na bawa in ya zo shi zan saurara. In ce kai lokacinka ya wuce saboda baka cika alkawari ba. Idan kuma muka yi alkawari ɗaya, biyu, uku da kai za ka zo baka zo ba ɗaya, biyu, uku, to wannan na ajiye ka a kwandon shara. Duk sanda muka yi alkawari da kai ina da wani abu zan tafiya ta. To haka nake raba lokacina. Ina da diary. Ranar kaza ina da kaza, ranar kaza ina ƙarfe kaza zuwa kaza, ƙarfe kaza. Idan abubuwa suka haɗu kuma suka yi yawa, wanda na san zan iya tura wakilci, ina da mutane sai in ce wane wakilce ni a waje kaza, wane wakilce ni a waje kaza. Ko ma inda mace ma in ce wance wakilce ni a waje kaza saboda abubuwan sun yawa ba za ka zama gizo-gizo hannayenka ba za su iya taɓa ko'ina ba. Dan haka nakan auna abubuwan da suke a sati ko a wata in tsara su kaza, kaza, kaza da sauransu. Haka nake tafiyar da su. Sauran kuma wanda muka yi kuskure sai Allah ya gyara mana.
Sai na ji kamar ka ce duk ana ta ce Gidan Dabino ko ina a duniya, amma ka ce matarka ɗaya rak. Ka aure ne ko akwai niyyar ƙari?
To ka san shi aure ƙaddara ce.
To ko tsoro kake kar ta ji?
A'a, yo ai na ce ma ai aure ƙaddara. Ai ita ma ta sani na sani cewa idan Allah ya ce, ai ba ka da wani abu. Ai ban taɓa cewa ni ba zan ƙara aure ba sai dai in ce a'a ni ina da ra'ayin auren mata ɗaya. Ka gane bambanci?
Eh.
Akwai abu biyu ne.
Haka.
Ra'ayinka daban, ƙaddarar da aka ƙaddara ma daban.
Haka.
Akwai wanda tun a rayuwarsa in ya tashi za a ce shi ma ta kaza yake so yayi. Ko kuma a makaranta in kana karatu za a ce me kake so ka zama, ka ce lauya, soja, ɗan sanda, kaza kaza kaza.
Amma ba lalle ne.
Amma ba lallai ne ka zama ba. Saboda haka ni ne nake jin saboda hidindimuna da zirga-zirgata da abubuwa na nan da nan da nan idan na tara matan da yawa ya zan.
Wasu suna ganin jarumai tun na farko farkon wannan masana'antar. Su Gidan Dabino, su Mandawari, su Iyantama, su Tahir Fagge. Kowa matarsa ɗaya jal.
Ai kun karya, kun karya.
Ana ta kaiwa a komo tsakankanin mata. Kamar kun zama kendir kuna haska duniya, kuna ƙona kanku. Haka ne?
A'a. Idan na ce wasu ai sun karya, yanzu kai ka yi, Iyantama ya yi, ni ne ban yi ba har yanzu. Ga Tahir ma kuma ko ka gani saboda haka idan muka auna za mu ga cewa ai a can ba a yi tunanin cewa Iyantama zai ƙara aure ko Mandawari zai ƙara aure ko Tahir zai ƙara aure. Lokaci ne, dalili ne yake kawowa. To ni a yanzu ba ni da dalilin ƙarawa saboda me ina da abubuwa da yawa inda na gaya ma yau ina can gobe ina can bana garin nan bana waccan ƙasa bana waccan ƙasa. To idan kana da mata shekarar ka 20 ko 30 kuna tare, ta fahimce ka ka fahimce ta kuna zaman lafiya. Wata tana waje fa so take yi ta shigo ko ta halin ƙaƙa to ba lallai in ta zo a zauna lafiya ba. Wata sai ta watsa ma gidan
Haka ne.
ko ta raba ka da 'ya'yanka.
Wata kuma ta gyara ma gida.
Eh, ana iya samun haka.
Madalla. Ado Ahmad Gidan Dabino MON, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan hira da ka ba mu lokaci a kai.
A huta lafiya.
To, na gode.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.